Wani masani a shafin Facebook mai suna Rufa'i Tukur Abare ya wallafa wani rubutu wanda ya kawo dalilan da ya sa aka ɗauki bidiyon Maryam Booth tsirara. Shi wannan marubuci ya bayyana cewa bidiyon da ake nunawa na Maryam Booth, wanda ya ɗauki bidiyon ya shigo mata ɗaki ne ba tare da neman izini ba, kawai ta ga mutum wanda lokacin ta fito daga wanka ne, inda shi kuma ya shigo ɗakin dama da shirinsa na ɗaukar ta a bidiyo. Kwatsam ta ga mutum a haka, ta ji an buɗe mata ɗaki, tana jiyowa ta gan shi, shine ta daka masa tsawa, ta warce wayar da ke hannunsa, ta yi maza ta sa kayanta. Bayan ta sa, ta kira sauran mutanen da suka je wannan program ɗin, ta sanar da su. To anan ne aka kira shi akan ya goge. Bayan ya goge, ta ce ita fa sai ta ɗau mataki. A nan suka yi ta bata haƙuri ta bar maganar tunda ya goge. Haka ta yi haƙuri sakamakon alfarmar da abokan aikinsu da suka je tare suka nema. Bayan an yi haka, ashe a cikin wayoyi akwai mai aje hoto ko bidiyo kusan kwana 2 ko sama da haka. Idan kana buƙatar ka dawo da shi kan phone ɗinka, za ka dawo da shi. Shine ya amfani da wannan abun ya dawo da wannan bidiyo ɗin, kuma ya yi haka ne don kawai biyan buƙata. Kuma da sa shi da aka yi shine dalilin da ya shiga ɗakin nata domin ya yi wannan bidiyo ɗin. Lokacin da ta shiga wanka, ita bata kawo komai ba domin cewa ɗakinta ne ita kaɗai, ba ta tunanin komai, kuma sannan wajen aiki ne, babu wanda zai shigo ko don a ɗaukar mata wani abu, bare kuma ta tunanin za a yi mata haka. Idan muka kalli wannan abun, za mu ga cewa ya mai da abin sana'a ne, domin hakan ya nemi wani kuɗi daga wajenta ko kuma ya saki bidiyon. Ita kuma Maryam ta ce masa ya saki, domin ita har ga Allah bata aikata wani abu a wajen ba, bare ta yi tunanin komai. Hakan ce ta sa da ya ga ta ƙi zorata, yayi yayi ta bashi kuɗi ta ƙi, shine ƙarshe ya koma yi mata barazana da rayuwarta akan zai kashe ta. Nan ma bata tsorata ba, duk wata barazana ya gama. Daga nan ya koma wajen wasu daga iyayen gidanta na harkar fim, su ma ya nemi wani abu ko ya saka, su ma suka ce ai ba da wani ya kama ta ba, bare ya dinga barazanar neman wani abu. Haka duk dai ya gama abinsa. Kwatsam aka ga ya saki abu dan ganin ya ga ya ci mutuncinta, ya ganin sa ya ga ya watsa ta a duniya tana harkar banza, shi ganin sa ya burge. Daidai abin da ya manta, ita gaskiya ɗaya ce, duk inda mai gaskiya yake Allah na tare da shi. Domin mafiya yawan waɗanda zaka ga suna magana akan wannan abin, idan ka kalla zaka ga duk mai fahimta zai san ba wani abu tai ba a aikace, cin fuska aka yi mata haɗi da a ci zarafinta, kuma Allah na nan. Kuma ina tabbatar muku da cewa na san ita wannan jaruma ba za ta bar wannan abu ba, za ta yi duka mai yiwuwa wajen bin hakkinta na wajen cin zarafinta da wannan mutum ya yi mata, na bin duk wata hanya da aka tanada na hukuma. Haka nan ma tana da iyaye da 'yan uwa, su ma ba za su bar wannan abun ba, za su bi duk wata hanya ta shari'a domin bin hakkinta cin zarafin da aka yi mata. Haka tana da ɗimbin masoya a cikin ƙasar nan da kuma sassan ƙasar nan, su ma za su ba da gudunmawarsu ta addu'a a koda yaushe, kuma sannan za su yi wani abu ganin an bi mata haƙƙinta akan wannan abin. Ni na tabbata wannan abin jama'a za su fahimci inda wannan abin ya dosa, domin wannan abin ba tun yanzu yake mata barazana da shi ba, domin abin ba na yanzu ba ne. Ita kuma bata kawo komai ba, domin ita bata aikata komai ba. Muna roƙon Allah ya daɗa tsare mu daga dukkan sharri, sannan kuma ke ma Maryam Allah ya ƙara tsare ki daga dukkan sharri. Ku biyo ni insha Allahu, za ku ji ni da sauran bayanai inda aka kwana da sauran bayanan nan gaba, in ji Rufa'i Tukur Abare. Sai dai a wannan rubutu mutane da yawa sun mayar masa da martani kamar haka. Akwai wani Usman Kabir Mai Shanu ya ce duniya ce wanda bai zo ba ma jiransa take, bare na cikinta, an ji kunyar duniya. Sai kuma Sabiluddin Hamza wanda ya tsaki ya ce ƙaryar banza, kada ka ɗauki mutane wawaye mana. Sai Aliyu Abubakar Jangil shi ma cewa ye kai malam kar ka raina wa duniya, shi wanda ya ɗauke ta hotunan a kwance yake akan gado ba daga ƙofa yake ba, ai na ga bidiyon. Sai Nasir Sunusi wanda ya ce rainin hankali. Sai kuma Ibrahim Dauda Ida Yan Lafati inda ya ce inda za ka iya kare ta a gun Allah to ka ci gaba da kare ta, akwai ranar ƙin dillanci. Sai kuma Abdullahi Garba wanda ya ce ƙarya ne. Sai Bala Muhammad wanda ya ce to Allah shine masani, in ma ta yi Allah ya sani, in ma bata yi ba Allah na gani. Ba abin da zamu ce sai dai Allah Ubangiji da mu da ita, Allah ya nisantar da zukatanmu daga aikata alfasha. In kaga baka yi to wallahi ka gode wa Allah, saboda ba ƙarfinka bane ko dabara, A'a, Allah ne ya tsare ka daga sharrin shaiɗan. Sai Abdulrahman Aliyu DP inda ya ce mun ji amma ba mu yadda ba, ƙarya ne. Sai Sadam G Hassan wanda ya ce amma dai ya kamata ka tuna ranar da zaka koma zuwa ga mahaliccinka, a tashe ka domin ƙara maimaita kalamanka, wannan kariyar da kake bata a duniya.